An fi son budurwar da za a aurar da ita a mata wannan aikin na kwana 15. Duk yadda ‘ya mace take a jiki, na farko fatar jikinta zai canza, na biyu sassan wani ɓangaren jikinta zai ciko, na uku kuma suka ce fatar jikinta zai yi ƙyalli. Wannan abin suka ce idan ana haɗawa ‘ya mace kafin ta yi aure da wata 2 ko wata 3, in ba su da ƙarfi da wata 1, in ba su da ƙarfi sati 3, suka ce to wannan yana gyara wa mace jiki. Kusan wani lokacin ‘ya mace kafin ta yi aure wata takan samu kanta na rama. Ana buƙatar in ba islamiyya ba, ba a buƙatar ta fita ta je ko'ina. Ana so a samu alkama. Amma alkamar ba a surfe ta, bushe ta ake yi, sai a niƙa ta a haka. Na biyu kuma sai a samo simsim. Menene simsim? Riɗi. Na uku kuma sai a samo ruz, shine shinkafa. Shinkafa ta tuwo fa. Na huɗu kuma sai a samo ful as-sudani. An ce yankin Neja sun fi noma wannan gyaɗa. Ita ce gyaɗa mai bargo. To waɗannan su ake so ta niƙa. Abin da ake buƙata kafin ki niƙa shi sai kin soya shi. Gyaɗan ma ana so kafin ki niƙa, kafin a niƙa sai an soya. Kun gane suyar da ake yi? Kun san ƙuli-ƙuli? Ai ko Nufawa su suke cin ƙuli-ƙuli. Dan an ce shi ake rabawa da suna in za a yi raɗa a suna. Ko? Idan aka soya sai a niƙa. Duka gaba ɗaya fa za a da alkama ba a surfe shi. Kuna ji na? Gaba ɗaya sai a haɗa su sai a niƙa. Idan aka niƙa shi ya zama gari, kuna ji? Yanda ake masa shine, sai ki samo ruwan zafi tafasasshe, sai ki ɗebi cokali 3 na wannan, sai ki zuba masa tafasasshen ruwan zafi ba, sai ki dinga gaurayawa, kina gaurayawa, kina gaurayawa. Bayan ya yi minti 5 ya haɗu da ɗan uwansa, sai ki rufe, sai kuma ki samu madaran ruwa ko madaran gari, sai ki kaɗa, sai ki juye a kai. Da safe kafin ki karya sai ki sha. In mace ta sha ba za ta ci abinci ba sai bayan awa. Idan ta zo da daddare da rana shi ma za ta sha.